Barakatuh. Yau ranar Alhamis, 2 ga watan Ramadana, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 2, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sah 2026. Gashi Allah subhanahu wataala ya nufe mu da zuwa garin Damaturu, herkwatan mulki na jihar Yobe, munasaba na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Allah ya gafarta masa, babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, iyayenmu na haihuwa Allah madaukakin sarki ya tausaya musu, Allah ya yafe musu. Muna ƙara addu'a ga jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya tsara malam, Allah ya kare shi. Mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikin shi ma Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Mataimakin malam na biyu Sheikh Talha Abubakar Kantana, shi ma Allah ya kare shi. Shugaban gudanarwa da daraktan agaji su ma Allah ya tsare su. Shugabanninmu na jihohi, ƙananan hukumomi da rassa da mu almajiransu, muna roƙon Allah ya tattara mu ya zazzage mu gidan aljanna, Allah ya haramta mu wuta cin naman jikinmu. To faɗa ta mu cikawa ta Ubangiji. Yau ga mu a cikin garin Damaturu a jihar Yobe, mun zo don gudanar da wannan aiki. Babban godiya da nake ma Allah subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu lafiya. Akwai ƴan uwa abokan aiki, bara uwar haka muna nan tare da su da ransu. Nan kurkusa Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, bara uwar haka yana nan da ransa. Allah ya anshi rayuwarsa 6 ga watan Ramadana, gashi bana azumi ya zo baya. Allah ya gafarta masa. Bara uwar haka ya fara tafsiri ba shi, amma gashi bana ya koma zuwa ga Allah. Mu da Allah ya rayar da mu muka ga wannan rana, sai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Roƙonmu na biyu, Allah ya sa dan Allah muke, kuma Allah ya ba mu ikhlas. Domin babu babban asara a ce wannan aikin ba dan Allah ake yi ba, kuma ba don neman yardar Allah ake yi ba. Abu na uku, ina ma Allah godiya da Allah ya saka iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu, dattawan muna tare da su. Mu a matsayinmu na almajirai kuma masu ƙarancin shekaru, kullum muna jin daɗi mu ga iyayen nan namu waɗanda da su aka fara a ce suna gaban mu. Ga malamanmu da su tun mun kuskure za su yi mana gyara. Turo mu wannan wurin ba yana nuna iya ba ne, a'a, ƙoƙari ne na iyayenmu ganin wato wanda yake koyo, kada a ce wanda ya saba ba shi. Shi yasa Allah ya jefa wa Samatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya wannan tunani. Tun farar safiya ake tura malamai wurare daban-daban. Ba an tura su ba ne don sun fi kowa ilimi, hasali ma mutanen da suke sauraron mu sun fi mu ilimi, amma dai yarfa'u darajati man yasha, Allah shi ke daga darajar wanda ya so. Allah ya kaddara mu ne za mu faɗa a saurare mu, ba don mun iya ba, ba don mun fi kowa ƙwarewa ko gogewa ko na a babban abin da nake yi Allah godiya shine da Allah ya sa muna tare da iyayenmu, in sun ga mun yi kuskure za a yi mana gyara. Kuma wannan ƙofar a buɗe take, a buɗe take gaskiya. Duk wanda ya ji mun yi kuskure, wallahi ƙofa a buɗe take, a nuna mana kuskuren mu za mu gyara. Sa'annan shi shugaban kwamitin tafsiri ya buɗe mana da wata kalma mai tsada, ita ce ta ɗa'a. Wannan ɗa'ar, wanda yake so ya ga da kyau a nan duniya, ya ga da kyau gobe alƙiyama, wallahi sai ya yi ɗa'a. Mun ga waɗanda ba su ɗa'ar ba yadda ta kasance da su. Kada Allah ya jarrabe mu ya samu cikin waɗanda ba su ɗa'a. Kuma idan za mu ɗa'ar, Allah ka sa mu yi ta fi sabilillahi, wacce ta daga cikin zuciyarmu za ta fito ta tafi da ayyukanmu. Daga ƙarshe ina yi mana nasiha da biya haƙuri da juna. Yau dai gashi mun zo, idan mun yi haƙuri wata.